اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يزهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
والآخرة عند ربك للمتقين. Baya da irin yadda su kafirai na Maka suka ga biken Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabtaka, ya ba shi Alƙur'ani, su ga wannan bai dace ba, da ina ma a samu wani daga ɗaya daga cikin garuruwan nan guda biyu, a samu wani babba a ciki kaman Gira bin Shu'ba ko wani Abu Mas'ud a Ta'if, ai da ɗaya daga cikinsu ya kamata. Su ne suka fi kowa ɗaukaka in kuɗi ne, in isa ce. Amma wannan maraya wanda ba kowa ne da shi ba, matalauci, a ce za a ɗauki wannan abu gingime mai annabtaka a bashi. Suna ganin bayan fa duk sun wancan abubuwa ɗin, yanzu kuma suka ɓullo da wannan kenan. Da su a ra'ayinsu ne kenan da za a biya wani ɗaya daga ciki da za su bi yadda kenan. Ko shi ɗin ma kuma fa ƙarya suke yi ba. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu ba daidai suka yi ba. Annabtakan nan shi ne mai bayarwa da ita. Sotul An'ami Allah ta'ala yana ce da mu: Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Allah ya fi kowa sanin inda zai ajiye manzancinsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum al-khiyara subhanahu wa ta'ala. Amma duk dai wannan yana nuna cewa Allah shine wuka da nama a wannan lamari. To duk bayan Allah ta'ala duk ya ba su wannan hujja, shine yake ba da annabtaka, shine yake zaɓar wanda ya ga dama, kuma ba ma annabtaka ba, abin da suke amfani da shi a rayuwarsu shine yake ba su shi gwargwadon yadda zai ishe su, ba da zai musu yawa ba. Ya san kowa da sunansa, babba ne ko yaro, irin ruwan da yake buƙata da irin abincin da yake buƙata da irin tufan da yake buƙata, gun da zai zauna, duk ya san, duk ya rarraba ya bai wannan. To wanda yake raba wa'annan kuma ka ce kuma kai zaka zo ka koya masa yadda kuma zai raba wa'yansu abubuwa din. Annabtakan nan, wannan shine annabin ƙarshe.
Ai ko koyo yake yanzu, ai ya iya, ya san kuma wane ne ya fi cancanta. Ballantana ma dama Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya taɓa yin abin da yake yi, ballantana ce kwaikwaya yake. Badi'us samawati ne, shine ya kirkiro duk abin da gani, shi ya kirkiro da kansa, ba a wajen wani ya gani ko wani misali ko hoto aka kawo mar ba. Saboda haka a ƙarshe Allah ya nuna ai ni'ima annabtaka da sauran ni'imomi shine mutum ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kyakkyawar mu'amala da jama'a, mai tawazu'u, amintacce, ba mai cin amana ba. Wannan ya fi duk girman mutum, duk ikonsa. Da za a ce shine sarkin duniya, to mutum ɗaya mai tsoron Allah ya fi shi, in shi ba mai tsoron Allah ba ne. Rahmatun khairu mimma yajma'un. Ai waɗannan halaye kyawawa sun fi abin da suka tara da har ake ganin su suka fi cancanta da a ba su annabtaka. To shi Allah subhanahu wata'ala, kar su manta, shi ne ya ba su dukiya da ɗaukakar da har suke ganin sun fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida, da ba don gudun kar mutane su zama duk suna bin addinin kafirci ba, laja'anna liman yakfur birrahmani libiyutin suqufan min fiddatin, da mun sanya waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama gidansu ya fi na kowa kyau. Wa ma'arij ala yazharun, da sai mu mai da gidansu ya zama komai kake buƙata, idan shimfiɗu ne, idan kujeru ne, idan guraren shaƙatawa ne, idan gunda za a riƙa hawa ne, ana tafarrush, ana kallon duniya, ana hangowa talakawa da gidajen talakawa. Duk da ba don gudun cewa kar mutane su zama akan addinin kafirci kawai ba, su ƙi yin na Allah ba, to da sai mu yi musu haka. Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfur birrahmani libiyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arijahu alaiha yazharu wa libiyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. Ta kasance kuma ɗakunan nasu, gidajen nasu yana da waɗansu irin ƙofofi irin na zinare. Dos ɗin su kasance ba irin na talakawa ba, sai an yi oda su kamar yadda muke gani a yanzu, sai an yi oda ƙofa handle, sai dai a je a kawo daga ƙasar waje. Da kuma gadaje wanda za su riƙa zama a kai. Da Allah ya ga dama sai bai fi kowa haka, kowa. Walau basadallahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ard. Da Allah ta'ala ya sanya yalwa ga bayinsa, kowa ya zama mayalwaci, kowa mawadaci, la bagaw fil ard, da sun yi barna, sun yi zalunci a bayan ƙasa. Da Allah ɗin ya ga dama, a ai ba wai da ya ƙi yin hakan wai ba wai ya gaza ba ne, kawai bai yi ba ne saboda wata hikima, saboda duniya ɗin don ta ci gaba da zama, wannan ya zama matalauci, wannan ya zama mawadaci, a samu taimakekken juna. Shi mai hali ɗin ya ɗauki marasa halin aiki su samu abinci a jikin, sai a ci gaba da girmama juna. Waɗanda sai kasance a samu mai mulki, a samu kuma talaka. Idan talakan bai daidai ba, ga mai mulki wanda zai gyara. Idan an ce duk gaba ɗaya komai ya zama ƙarfi, talaka ƙaƙƙarfa, mai mulki mai ƙarfi, to ba wanda zai wa wani biyayya, ba ku zaman lafiya kwa kenan.
Za a yi ta kashe-kashen kai. To Allah ya yi wannan ne, ya biya wannan, ya hana wannan. Kowanne kuma da ya hana shi kuma akwai amfaninsa. Su masu shi ɗin ba za su iya rayuwa ba sai da shi. Gidan da ake cewa za a ba su, ai talakawa za su zo su gina. Idan ku an ce talakan shi ma mai kuɗi ne, to sai a nemi kun wanda zai yi gini a rasa, ka nemi wanda za ka aika ka rasa, kai ya shi, shi ya kai. Wannan hikima ce kawai ta Allah don kar a zama a jirgi ɓangare ɗaya. Don idan ya kasance duk addinin kafirci aka yi, to duk wuta kenan duk za a shiga, to aljanna kenan sai a bata kango. Saboda haka Allah ya yi kafiri, ya yi mumini, ya yi mai kuɗi, ya yi mara kuɗi, ya yi malami, ya yi jahili, ya yi mai ƙarfi, ya yi mai rauni. To saboda tsari kenan, in ba haka aka yi wannan tsarin ba, duniyar ba ta zauna ba, ba za a samu ta'awanu alal birri wa taqwa ba. Masu kuɗi ba za su samu wanda za su bai zakka ba, na su fitar da zakar su tsarkake dukiyar, ba za su samu wanda za su bai wa sadaka ba, ba su samu wanda za su taimaka yi musu guzurin dakon kaya irin na aljanna zuwa lahira ba. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai yi wannan tsari. Wa zukurfa, da Allah ya ga dama kuma sai ya waɗansu kaya na ado kuma daban-daban, ko waɗansu furanni na kallo, waɗansu abubuwa na ado, agoguna ne, sarƙunan wuya ne, to ne zukuruf. Da akwai wata kalmar ma zukuruf a wani gun, amma ita ba da wannan sigar ba ta zo min zukurfin, ina jinta. To saboda haka sai Allah bai haka ɗin ba, ya bai waɗansu ya hana waɗansu. Duk wannan wata hikima ce tasa. Duk wannan abubuwa da aka zana na jin daɗi da ƙawa na gidaje da ɗaukaka da waɗancan suke faɗa, mutanen Ta'if da na Makka, annabtaka a biya wanda ike da ƙarfi, saboda mai shuni ake biyawa mulkin zare, kuma da kama akan yi sufa a azancinsu kenan, suna ga wayancan ne suka dace. Wa in kul zalika lama mata'ul hayatid dunya, duk wayancan abubuwa kawai wani ɗan abin jin daɗi ne na duniya kawai idan aka kwatanta shi da abin da mumini talaka fakiri zai samu a lahira. Wannan shirme ne, aikin banza ne a gurin Allah. Ko lamma ko lama, in ka ce lama to wannan ma ɗin ya zama ƙari ne. In kun zalika ko lamata'ul hayatid dunya, wallahi dan wani abin jin daɗi ne kawai na duniya. In ka ce lamma kuma illa, in kun zalika illa mata'ul hayatid dunya. To daga kira'ar iri biyu ce, ko dai ka ce lama suna nan, na jin ka taɓa cewa su takwas ne ko? Har ma Malam Usman, lama ko su nawa ne? Sun ƙare dai a lama alaiha hafiz, in kun lamsan lama alaiha hafiz, ko dai ka ce la'alaiha hafiz ake nufi, ko kuma illa alaiha hafiz, ba wani mai rai sai akwai wanda yake kulawa da shi. Shi sa idan kana bacci akwai mala'ika na musamman wanda shi kuma gadin bakinka yake, kar macijiya ka washe baki kana bacci ta zo ta sulala ta shiga cikinka. Shi sa baka taɓa jin wani mutum yana bacci an ce macijiya ta zo ta shiga cikinsa. Ai mala'ika aka ce in kun lama alaiha hafiz. Saboda wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahamar Ubangijinka ko kuma walakiratu inda rabbika lil muttaqina, ita lahira a wajen ubangijin Ubangijinka ya Rasulullah ya ajiye ta ne, ya ware ta ne musamman lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ba rabo na azzalimai, ba rabo na mushrikai a lahira. Allah ta'ala ka nufi mu da yin aiki irin na lahira. Ala kulli shay. Na'am. Wa man ya'shu
يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبعد القرين. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم
Fa innahum
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
A koma hatta idza ja'ana.
أفأنت حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت
Fa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun.
ولن ينفعكم اليوم
Ba a zo bane wai? Kai ba kana duba ba? Eh, abin da yake faɗa shi ne daidai? Eh.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟ فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو
Aw nuriyan. Na'am.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم
Muqtadirun. Shi wancan an faɗe ta ne a baya. Waman ya'shu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Fa innahum din ana yake da sun an sabi. Oho, ai ban ji bane. Waman ya'shu, wanda ya dindimanta, wato al'ash ana nufin wato dindimi, rashin gani da daddare. Daga shi idan an daɗe to sai ya zama makanta. Wanda ya makanta, wanda idansa ya rufe an zikin Rahman, gabarin yin zikiri, gabarin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. In dai ka ce ba za ka ambaci Allah ba, ko dai saboda gafalarka ko saboda wani dalili, to Allah yake in na ka zama haka, nuqayyid lahu shaytanan, sai mu haɗa shi da shaytani. Amma fa sai in ka fara nuna halin tukunna, to Allah sai ya haɗa ka da shaytani, ya zama tun da yake haka ne, shi shaiɗanin yana taimaka maka wajen saɓo, yana taimaka maka wajen gudun zikiri da ma zagin masu yin zikiri, yana taimaka maka, yana taimakawa shi Iblis wajen ƙin bin Allah. Wannan shi muke kira as-sududu an zikirillah. Ɗaya daga cikin symptoms Wato na cutar da na kira da larurar salihai. Idan cutar da ke gani ni ne nake sa musu suna, saboda ba wanda isan su ma a can baya tun daga annabi Adam har ya zuwa maganar nan da nake yi. Saboda haka duk wanda na samu irin wannan, to ni sai in sa masa suna. Mutum ne zaka samu salihi, mutumin kirki, wani waliyi, wataƙila ma wani annabi, amma kuma sai ka ga cewa abubuwa sun zo sun gagare shi, rayuwar ta duniya ma ya rasa yadda zai yi, abin da zai ci ya gagare shi, ibadar ma ya zo yi sai da kyarci da ƙarfi, jama'a su guje shi, lafiyarsa ya zama ta taɓarɓare. Kuma sai ka duba ga wannan mutum ya halin, sai ka duba kai dai akan kanka ka san wannan idan ɗa'a ce ya fi ka, in ma sanin Allah ne ya fi ka, in ilimin ne ma ya fi ka, in ma kome ya fi ka. Amma kai ga ka lafiya kalau, ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da yake damunka, amma shi ga shi ya rasa inda zai sa kansa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya annabi Ayyuba alayhi salam, sai da ya shekara 18 a cikin wannan halin. Annabi ne, mursali ne, ba mai tsoron Allahnsa a duk halitta a wannan lokacin, ba wanda ya kai shi. Idan kuɗi ne, idan lafiya ce, idan kyau ne, idan ɗaukaka ce, wa ya kai annabi mursali? Ana cewa ba wanda yake bauta wa Allah ma a wannan lokacin sai shi. Amma kuma ya shiga cikin wannan halin, wanda duk wanda ya zo mar da wannan halin ko kallata sai wannan halin ya gushe. Amma sai ga shi yana cikin wannan halin ba yadda zai, shekara ɗaya har 18. To kai dai baka ce wannan samu ba ne, kai dai baka ce aljanu ba. To saboda ba yadda za yi, in ka dube shi baka ce zunubi ne jawo mar ba. Akan ɗora mutum masifa da bala'i idan in shiga, idan ya kasance yana da zunubai, don a kankare mar zunuban ko da a ɗaukaka ma. To shi babu ko ɗaya, annabi ne shi, ma'asumi ne, ba ma zai saba wa Allah ba ma gaba ɗaya, bare ya yi zunubi. To amma kuma ga halin da yake ci, kamata ya yi inda hankali irin namu ne a ce to wani kafiri ya kamata, wani mushriki ya shiga wannan halin. Amma sai zama wanda ya fi zama ƙololuwa a bin Allah, a kusanci da Allah, kuma sai zama shi ne shiga wannan halin. To ya za ka kira wannan halin? Tunda ba wanda ya taɓa kiransa a duniya, ba wani mai bincike wanda ya ce ai sunan larurar annabi Ayyuba sunanta kaza. Duk wani abu za ga waɗansu suna faɗa likitoci, duk wannan shaci faci ne kawai, annabawa sun fi ƙarfin wannan. Wani duban sai ce to wannan sunansa larurar salihai kawai. Amma yaya suke wannan ɗin? Saboda haka akwai Iblis. Iblis, kada a manta fa, wata hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda sai dai kai shiru kawai da bakinka. Iblis shine shugaban mala'iku. Baka san kuma iya shekarun da ya ba baya kafin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka san shekarun da ya yi ba kafin annabi Adam. Yana warkajamansa yadda ya ga dama a sama a lauhul mahfuz. Idan an ce ya karance ya haddace, ba za a ce a'a ba. Kuma shi ne shugaban mala'iku, kuma shi ne shugaban shaidanu da gabaki ɗaya. Duk gwamnatin shaidanu shi ne shugaban. Saboda haka yana da sojoji Yana da jami'an tsaro, yana da makamai iri-iri. Shi ko daman inda ya kafa babbar ajanda, manufar gwamnatinsa, kishiya ya zama opposite party ne, kishiya ne na gwamnatin Allah. Duk abin da Allah ya yi umarni da shi, shi kuma sai ya rushe shi. Duk abin da Allah ya hana, to kuma shi zai umarni, Allah yana gani. Kuma waɗanda suke binsa sun fi na Allah yawa. Abin da duk Allah ya hana shi zai umarni, abin da duk Allah ya umarni kuma shi zai hana, kuma nasan za a ji. Saboda mafi yawa a bayan ƙasa na Iblis ne. Wa in tudi akasara man fil ardi yudilluka an sai duk waɗanda suke a bayan ƙasa, in ka ce zaka bi mafi yawa, to za su batar kai daga tafarkin Allah. Da ayoyi suna nuna mana na Allah ɗin ‘yan kaɗan ne. Wa qalilun min ibadiyash shakur, ‘yan kaɗan ne daga bayina waɗanda suke godiya. Illal ladzina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wanda suka yi imani suke aiki kyakkyawa ‘yan kaɗan ne ma ƙwarai da gaske. Walakin na akasar nasu la ya'lamu, mafi yawan mutane jahilai ne. Jahilci fa na sanin Allah. Walakin na akasar nasu la yu'minun, mafi yawan mutane ba sa imani. Mafi yawan nan fa su ne fa na Iblis din. Walakin na akasarar nasu la yashkurun, mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah. In ka bi Qur'ani haka duk za ka yi ta gani, tun daga Bakara har Nasu. In ka ɗauko, in ka ga hanya guda biyu, ɗaya ta Iblis ce, ɗaya ta Allah ce, kar kai shakka, ba ta uku. Sai Allah ya gaya wa mutum magana sau 100 ya ƙi, amma Iblis ya gaya masa guda ɗaya ya bi. Duk mushrikan nan da ake ta fama da su, aka aiko manzanni saboda su, Allah subhanahu wa ta'ala yake ta kawo hujjojin nan, da Iblis ya kawo tasa hujjar, shikenan sun bar wannan hujjar kenan. Saboda haka idan Iblis ya kyalla ya ga kai salihi ne, to ka shiga uku agunsa. In ya duba a Lauhul Mahfuz ya kana da kyakkyawar future, ko a tsatsanka za a haifi mutanen kirki, wa'yansu salihai wanda za su cika duniya da adalci, su cika duniya da shiriya, to ka shiga uku. Sai dai ka nemi makaman da sun fi nasa, amma sai ya ga bayanka, saboda kai kawai ya kafa gwamnati. Ko da ƙarfinsa da makaman duk za su ƙare akan mutum ɗaya salihi, to sai dai su ƙare. Saboda haka amma mutane sun gafala da shi. Allah ta'ala bai ɓoye ba, ya ce da ku inna shaiɗana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwan. So ta faɗi. Haƙiƙa shaiɗan, in ji Allah, rantsewa yi abokin gaba ne gare ku, kuma ku ɗauke shi, ku riƙe shi abokin gaba. A ƙarshen aya yana ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kullum yana kiran mutanensa ne su zama min ashabi sa'ir, yan wuta. Saboda haka opposition ne shi na gwamnatin Allah subhanahu ta'ala. Yadda Allah yake da hizb, jama'iyya, haka Iblis yake. In kaga wannan fassarar da ban yi ba, da na yi ba taimaka ba, kai kana iya canzawa. Alhizb dai da Larabci jama'iyya ake nufi, ƙungiya. Ula'ikal Ahzab, akwai Suratul Ahzab. Duk wannan lafazin ya zo a cikin Alƙur'ani.
Yawma yab'asuhum jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yasibuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. Istahawaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu me hizbu shaytan. Wa'annan su ne 'yan ƙungiyar shaiɗan, wannan su ne 'yan fati na shaiɗan, wannan shine group ɗin shaiɗan. Duk dai sunan da kaga ake faɗa kana iya faɗa. To menene ƙarshen su? Ala inna hizba shaytani humul khasirun. Ƙungiyar shaiɗan, ku saurara ku ji, ko da yaushe ba su suke kafa gwamnati ba, humul khasirun, ko da yaushe faɗuwa suke, ko yaushe faɗuwa suke, ko yaushe a taɓa suke. Ulaika kataba wa'incan kuma fa alaihim imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ulaika radiyallahu anhum wa radu an. Sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su, yan aljanna ne. Ulaika hizbullah, wannan su ne yan ƙungiyar Allah, yan fati ɗin Allah, yan gurub ɗin Allah, jama'ar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna. Kuma ko da yaushe su ne masu babban rabo, su suke kafa gwamnati a ko da yaushe. Iblis tun da yake duk jama'an nan da yake da su, duk yawan su nan, bai taɓa kafa gwamnati ba a ce wannan gwamnatin shaidan ce, sai dai kawai ya zama gwamnatin shaidan ce amma kuma a fakaice, ko wani kafirin ne ko wani azzalimin yake jagorancin wato gwamnatin. Amma shi Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya da duniya da lahira da fili da ɓoye da sama da ƙasa da tsakiya duk mulkinsa ne, bayinsa ne, halittarsa ne. Shi kuwa Iblis ba shi ya halicci mutanen ba, hankaka ne mai da ɗan wani haka ya samu Allah ta'ala ya yi musu komai. To hasada tun da aka fitar da shi daga aljanna saboda annabi Adam, to kuwa ‘ya'yansa kuto sun shiga abu duk sai ya rama. Shi sa ga idan an je ma lahirar, fariƙun fil janna wa fariƙun fis sa'ir. In ka ji ana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, hanyoyi ne guda biyu Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam, ko dai tafarkin godiya shine tafarkin Allah, ko kuma tafarkin kafircewa shine tafarkin shaidan. Duk in ka taho haka za ka yi ta gani, in hanya ta rabu to wannan ta Allah ce, wannan ta shaidan ce. Can za a gane lalle shaidan yana da fawa. Babban makamin shaidan shine ayatul kursi. To ayatul kursi wannan a bakin Iblis aka ji ta, ba a taɓa jinta a bakin kowa ba a duniya, ko a bakin mutum, ko a bakin shaidan, ko annabi, ko wani waye, a bakin shaidan aka ji. Abin nake nufi falalatta. Lokacin da Abu Huraira yana kula da hatsi na zakka da ake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ana zuwa ana sacewa, shine ya kama ɓarawa. Kwana na farko, daren farko ya kama shi, ya yi marmagiya, yana da iyali kaza, ya sake shi. A dare na uku ba zai ƙara ba, in ko ya ƙara ce ai sai mun je wajen Annabi, eh in na ƙara. A dare na uku ya sake dawa ɗiba, ya ɗiba ya kama shi red handed. Yauwa dama ka ce in dai ka sake dawowa sai na kai ka wajen Annabi. Shi to yanzu ya za a yi, ka san dole ko? Ce dan Allah, dan Annabi ka ƙyale ni, sai na gaya ma ina da iyali, amma ga wata fa'ida zan baka, insha Allah za ta yi ma amfani. Duk wanda ya karanta ayatul kursi, inda za ka karanta ayatul kursi a gidanka da daddare ka karanta, to shedani Ba zai ƙara zuwa gidanka ba har kwana 3, har maƙwabta ba. To Abu Hurairah da ya ji sabon abu wanda bai taɓa ji a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su suna da son fa'ida, suna da son falala, kawai sai ya sake shi. Yana zuwa da safe wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ganin zaman yi masa dariya, ce yaya kuka yi da bawan naka da ka kama jiya a ɓarawanka? Ce wallahi na sake shi saboda yariya cewa wai zai bani wata fa'ida, wai idan na karanta ayatul kursiyu aljani shaidani ba zai shigo gidana ba har kwana 3, har ma gidajen makwabta. Da na ji haka ɗin shine sai na bar shi. Ce eh, in ji Annabi, abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma tsohon makarci zai dawo. Ko ka san ku kwana 3 nan da wa kuke ta wannan muhawara? Ce ai ban sani, Allah wa rasul alam. Ya ce to ai iblis ne. To ka muhallin shahidin ma'anan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ma da aka zo sai dai kwamfamin yayi, ya sani amma Allah bai nufa ya gaya wa mutane ba. Sai Allah ya nufi cewa a bakin iblis za a fara jin falalar ayatul kursi. To da Allah wanda ya san falalar ayatul kursi, ka san fa ya fa san Qur'anin ma kenan gaba ɗaya. Akan fa'idansa aka saukar, aka yi Qur'ani ma kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya san Qur'ani tunda yana da access a Lauhul Mahfuz, zai iya dubawa ya ga Qur'ani din tun a wancan lokacin kafin a saukar da Qur'ani. Shugaban mala'iku ne fa. To a nan tun sannan ya san fa'idar ayatul kursiyu, amma sai a yau misali aka sanar da sahabai suka fara sani. Abu Huraira idan da wani abu ne wanda dama can an san shi, ai ba zai ɗauke wani sabon labari ba ne. Ai da shi to mu za ka gaya wata ayatul kursi, ai annabin mu ai ya gaya mana. To saboda haka masu irin wannan larura ta salihai da na sa mata suna, da za su karanta ayatul kursi miliyan 100 sai dai su ga sai dai ta karu. Da za a sauke ƙur'ani nawa sai dai ta karu. Da za a ce a tafi umra, a tafi hajji, sai dai ka je ka shawo ruwan Zamzam ka samu ladan na filfili da kuma hasana irin ta harami, tunda daban take. Raka'a ɗaya tankar da raka'a 100,000 take. Haka ne a rama ko? Ina ce an rama ne. Mandati. To saboda haka ashe lamarin shaidan ba na wasa ba ne, lallai mu riƙe shi abokin gaba. Babban abin da zai raba mu da irin wannan larura, ka san ina ne lago na shaidan. To in ka san lagon shi kenan, duk wata shuka da yayi sai ya kasance ya yi ta ne a idan makwarwa, za ka iya tone ta tun kafin ma ta fito. To saboda haka ne idan mutum ya kasance abin da ya ja wannan magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yi ashi an zikirin rahama, ashe duk rashin zikiri da shi ke kawo irin wannan. Sai dai idan ya kasance kuma salihan ne wanda Iblis ya nemi izini a wajen Allah, ya fa san abin da yake, wai ba haka kawai wai zai je ya faɗa wa sali ba, ya san lallai halakarsa ta zo, izini yake nema wajen Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah tunda ya san mutanensa yadda ya yi su, to sai ce to shikenan bismillah, sai zo yayi shekarun yana wahalar da su a lokaci ɗaya da sun faɗi wata kalma shikenan. Ina cewa Annabi Ayyub ba cewa yi ba anni masaniyar wa anta arhamur rahim fastajabna fakashafna ma bihi min wa atayna alu Ko wa ataina ahl wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina, kamar yadda yake a suratul anbiya, ko rahmatan minna, kamar yadda yake a suratul Dawud alaihi salam, sad. To saboda haka idan ya kasance baka kulawa da umarnin Allah, to abin da Allah zai sai ya haɗa ka da shaiɗan, nuqayyid lahu shaytana, tunda haka yake so a yi masa an gizo mai kan turuwa. Duk wanda yake zai haɗiye gatari sai ka riƙe mar ƙota, shikenan. Ba za ka bi umarni na, to shikenan ka kuma ga muka da rashin bin umarni na, kawai sai ya haɗa da shaiɗan. Muka yi lahu shaiɗan fa huwa lahu qarin, sai zama shine abokinsa na kud. Duk abin da ya ce yayi shi zai yi, abin da Allah ya ce yi ba zai ba sai na wannan. Innahum la yasuddunahum an sabil hatta idza ja'ana. Wa innahum ko la yasuddunahum an sabil wa yasmu annahum muhtadun. Sai ya kasance shedanun yasuddunahum suna hana su bin tafarki an sabili, su kuma wanda suke bin shaidan wa ya sai su riƙa tsammanin annahum muhtaduna, su ne shiryayyu. Idan ba da mutum yana zaton cewa shi ne shiryayye ba, ta yaya za ka samu mai sallah wani kila ma hannun ya yi baki saboda sallah? Ka samu mutumin da a kodin shi ko ka riki sandan sai ka same shi a masallaci da yamma, ko dai yana zikiri, ko dai yana sallah, ko yana karatun Qur'ani. Amma a tafauka ce kai kuma sai yanzu ka ga kafiri. To da Allah idan ba zato ba Iblis ne ya sa mar ya riga ganin shi ne akan shirya ba, ai haka ai ba za ta yi ba. To ku daina mamaki, Iblis ne yake saka su wa yasuna annahum muhtaduna. Hal unabiyun bil akasarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati wa hum yasibuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa'anda aikinsu ya zama aikin banza, shirme, haba an mansura a rayuwar duniya. Amma wa yasibuna suna ta zaton cewa annahum yuhsinuna sun'a, wato aiki suke, kuma aikin ma wanda ike wato ingantacce suke yi. To duk Iblis ne wannan ike wannan. Zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an sabil. Can ya ce wa ma kanu, ko kuma wa kanu mustabsirina. Hatta idza ja'ana, har sai idan sun zo mana da shi ƙarinin shaidani da kuma shi wannan mushrikin wanda shaidanin ya ɓatar, abokin shaidani. Waɗannan abokai idan sun zo mana, in ji Allah, sai shi mutumin da shaidan ya ɓatar sai ce wai ya laita baini wa bainaka bu'udal mashariqaini, ina ma ban san ka ba a duniya, yanzu ka ja mun bala'i. Duk sai a yanzu in watsake in farka in san a halin da nake. Ka sa na ɗebi zunubai, zunuban bayin Allah, na zalunci kaina, ina ma ban san ka ba, ina ma tsakanina da kai bu'udal mashariqain, nisan da yake tsakanina da kai ya kai, kai kana yamma ni kuma ina ƙarshen gabar, kai kana ƙarshen yamma, ina ma haka muka zauna a duniya, ban san ka ba, baka san ni ba. Allah ta'ala ce fabisal qarin, to mai kun shaytan lahu qarinan fasa qarina. Wanda duk shaydan ya zama shine abokinsa a duniya, fasa a qarina, wannan aboki ya munana, tunda a ƙarshe wuta zai kai shi, halaka zai kai shi. Shi ko dama ya ƙuna shi Iblis baya jin ƙauri.
To saboda haka ya kamata mutum ya riƙa tuhumtar zuciyarsa, idan musamman zuciya. Ta za ka gane wannan umarnin da ake maka iblis ne da kake son yi? Galibi in ka ji wani abu ya fiye kafiya ɗokinsa ko kafiya sha'awarsa, daure ba shi. Sai kai kamar yadda mutumin nan da ya samu a kasuwa wani ya yi balangu mai kyau jajir da shi, yana sheƙi yana mai ko ice kawo, iji sha'awa malam yawu ya taru a bakinsa, ya yanko ya kunsa, ice gashi, ya karɓa ya biya shi. Sai kuma ya ga mutumin nan ya ɗauki wannan naman ya juye shi, ya cire takardar da daga gaba, ya sa a turɓa yana tattakawa. Malam mai balangu da ya ga haka sai ya dawo ya ajiye daro na balangu, ya durƙusa yana cewa dan Allah kai min aikin gafara, kai min aikin gafara. Wallahi ban san iyakacin shekarun da na yi ba ina wannan yaudara da cuta, sai yau da Allah ya nuna maka. Mushen jaki kullum sai jaki ya mutu an ja an jefar a gwalolo, daddare na bi ke gaya mai yankun zo in soya. Mutane suna munna sun ɗauka wani naman saniya ne, nan kwa naman jaki ne. Duk abin da nake na cutan nan shekara da ba wanda ya gano sai kai. Shi ko wannan mutum ba wai Allah ne ya gaya ba, a tunowa ya cewa innan nafsu la'ammara sun bisu, zuciya tana umartar mutane da mummunan aiki. Da ya ji yana son wannan nama ya afu ya rasa kamar ma ya zama tsuntsu ije ici a gida. Sai kuma ita ai zuciyarsa ce fa. Kuma sai to ai an ce in dai za ka saba wa zuciya to alheri ne zai biyo baya. Saboda ka kawai da ya ji haka kawai sai ya kunce wannan nama ya zuba a ƙasa ya tattaka. Ashe ko da ya tafi da shi ya ci naman jaki ya ci kuma mushi. Jaki ma ya balla ce mushi. To ko da yaushe mutum ya riƙa ƙoƙarin saba wa zuciya, saba wa zuciya. Abin da ka ji kana tsananin sansa, ka ɗan saurara tukunna. Wa yasubuna annahum muhtaduna ko? Walan yaku yanfa'ukum al-yawm iz zalantum innakum fil azabi mushtarikun. Wannan magana ya laita baini wa bainaka bu'udal mashariqaini, ina ma da ni da kai muna nisan gabar da yamma. To wannan maganar lan yanfa'akum, ba wani mutum wanda zai da yayi ƙawance da shedan bayan ya batar da shi ya gaya mar wannan magana, Allah kuma ya ce oho, ashe da bai sani ba, a ina wannan magana ba za ta amfane ku ba. Al yawma, a yau ranar tashin kiyama, izzalantu, tunda kun zalunci kanku, annakum fil azabi mushariku, da kai da shedan da ya ɓadda da kai haka za a haɗa ku a cikin azaba. Duk wannan ƙarinan dama 'yan wuta ne. Ana gama hisabi gaba ɗaya duk za a haɗa su su tafi cikin wutar jahannama. Idan kuma an ce hatta iza ja'ana kamar yadda aka karanta, tunda ba shaiɗan ne yi magana ba, to ba ma sai an ce sun zo ba. Me maganar hatta iza ja'ana, har sai da me wannan mutum ɗin abokin shaiɗani ya zo mana.
Ya ce ƙala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriq. To wannan shine yasa aka ce ƙala, za ku ji ya ja ƙala. Amma yanzu Malam Usman shi Allah rama malam na guru in ba ya sa ba sai su ce ai sun ci gyaransa. Muna gani dai mutumin da yake karatu tun da aka fara karanta a shekara da shekarun nan da ka yake yi, ba a taba ji cewa ya bi wata ƙira'a ko ya yi wannan ba. Ai kamata sai a saurara. Kowaye duk zamowarka gangaren ɗinka, zamowarka gwani ɗinka, duk yadda ka zama. Yanzu kamar malamin wannan ya kai shekara 50 iya darasu. To amma yanzu watan idan izo yana karatu za ka ji yana karatu wani abin ya ɗauke shi. Kai in banda ma kiyayewar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Ai kamar Qur'ani kamar ta yi yawa, shiga nan, fita nan, rage nan, ƙara can, kuma da yawa ba abu ne ɗan ƙanƙani ba. Ko littafi ne da yawa, ko da wanda ake karanta wannan ko a hannunku za ga wajen shafi 600 ko har da wani abu. Ai yana da yawa rubutu ko muri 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 kuma a kanka ba duba, ai ko kana duba sai ka yi kuskure. To shine Allah subhanahu wata'ala da ya ga annabi kamar yana damuwa, yana wa'azin ba a ɗauka, yana wa'azin ba a ji, har sai izgili ake masa, cancan zaman suna aka yi, laƙabai aka yi masa. Shi ma Allah subhanahu wata'ala inda ya aiko shi bai tsira ba. To sai Allah ya ce da shi, afa anta tusmi'u summa aw tahdil umya wa man kana fi dalalin mubin. Ya Rasulullah, inda za ka gane cewa abin nan fa ba fayinka ba ne, ni ne, kuma maganganun nan ba kai kaɗai a cikin annaba aka gaya ba, waɗanda suka gabace ka duk an gaya musu. Kai ne kake saka bebi kurma iji, ko kai ne kake sa makaho i gani? Za ka iya sa kurma iji magana, ko za ka iya buɗe idan makaho i gani? Wannan su sun kurinta ga barin jin gaskiya, sun makanta ga barin ganin gaskiya. Ko kai za ka shiryar da wanda ya ɓata, wa man kana fi dalalin mubin. So daga ba kai ba ne, mu ne nan, mu kuma ba mu ga dama ba. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasiruna. Dan fa na ce muhtadi ko? Shi kaɗai ne, in ba min ba adi ɗin da shi zaka haɗa ba. Man yahdi fa huwa al-muhtadi, ina ce ɗaya ne a cikin Qur'ani na cikin suratul Arafi. To da na faɗe shi to sai na tuno kuma ai ga mahaɗinsa, fa ulaika humul khasiruna. Duk wanda ya kasance Allah ta'ala ko kuma wanda Allah ya shirye shine shirye, wanda Allah ya ɓatar shine ɓatacce. Saboda haka bayin ka ba ne ya Rasulullah, saboda ka yi haƙuri. Haka al'adar annabawa take tare da mutanensu, ba kai kaɗai ba ne. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. In ka fahimci wannan to sai ka yi cooling down, kamar yadda su Alhaji Sani su muƙaddam suke faɗa, Gaddan Ahmad, cooling down, cooling down, ana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan a ɗauka an karanta har can gaba ko? Fa'in ma na zahaban na bika, ko dai ya kasance a ɗauki ranka ka koma gare ni. Fa inna Alaihim muqtadirun fa inna minhum muntaqimuna. Za mu ɗauka mar ko kana can a lahira sai na ɗauka ma fansa yadda na ɗauka wa annabawan baya fansa akan waɗanda suka kareta su. Aw nuriyan naka ko allazi wa'adnahu, ko kuma mu nuna maka abin da muka yi musu alkawari in sun karyata ka sai mun musu azaba, ko mu nuna musu ka gani da idanka in baka komo gare ni ba. Fa inna alaihim muqtadirun, mu masu iko ne akan wannan. An yi gaba yana ne kuma to ina ganin nan ma din za mu tsaya, amma tun da ne alkawari je bai fi dan minti ɗaya ba, to biyu ne ko to shi ke. Na yi muna da manga Malama Muda saboda wannan falalar. Idan ta ce wato ba zai amfani da ita, ban sani ba. Kaga wannan yana da muhimmanci amma ban kawo shi ba. Idan kana karatun Alkur'ani akwai waɗansu ayoyi na musamman a cikin Alkur'ani, idan ka zo kana karantawa ka zo daidai nan, in kai addu'a Allah ta'ala zai amsa. Ta farko, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'an. Sai ka tsaya nan sai ka roki Allah, ko menene ka roke shi zai amsa maka. Sannan sai ka ci gaba da karatu. Idan ka zo hatta nuta mithla ma utiya rasulullah, wannan tsakanin jalala din wakafi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam mu a wajen mu. Sai ka tsaya nan sai ka roki Allah subhanahu wataala. Wannan yana cin suratul An'ami. Bayan ka gama addu'arka sai kuma ka ci gaba da Allahu a'lamu haisu yaji risalati. Sannan sai ka tafi suratul Hudin alaihi salam, inna rabbi sami'un qarib. Sanda ke kawo kisar Annabi Salihu alaihi salam, nan ma sai ka tsaya ka roki Allah subhanahu wataala, addu'a ce karɓaɓɓiya. Sai ka ci gaba da karatu, na jin sai ka zo surar mala'ika, ba ita ba kuma Saba'i, suratul Saba'i, dab da surar mala'ika, dab da suratul Fadil. Wa inihi tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi ko innahu inna rabbi sami'un qarib. To anan zaka tsaya sai kai addu'a. Sannan kuma bayan ka gama addu'a sai ka ci gaba da karatun Ƙur'ani ko? Walau tara izu fuzi'u fala faut wa ukizu min makanin qarib. Sannan sai ka tafi suratul Zumari, qul allahumma fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Sai ka tafi suratul Rahman, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wani sun ce zaka iya tafiya ma suratul Safi ka faɗi nasarun min Allah fatahun qarib, yanan qarib, nan ma sai ka tsaya sai ka yi addu'a. Kuma dama in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama duk saukar Qur'ani addu'a ce karɓaɓɓiya. Wasu suna cewa idan ka sauka Alƙur'ani sai kai sajjada sai ka roƙi Allah bukatunka. Kar a manta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon kowace addu'a da kuma ƙarshen kowace addu'a. To sai kuma wanda na biyu din shine na ƙarshe wanda za mu faɗa. Idan ya kasance ka wannan kuma gaskiya yan uwanmu gaddawa ba san takasir, wato ka kassara ka karya suna ko wata jimla ka mai ta hatimi. Kamar Laɗifu yana da harafai guda huɗu, to sai ka yi hatimi mai gida huɗu.
Gida ɗaya ka sa la, gida na biyu ka sa ɗa, zama ɗi kenan ko? Na uku ka sa ya, na huɗu ka sa fa. To idan ka tayi kuma gida na ƙasa, shi kuma akwai yadda ake masa, sai ka zamo layi na biyu. Amma dai ga malam wanda shi ne mashur akan wannan, na ma manta da shi. Layi ɗin na farko, layi na biyu idan ka zo sai ka fara sa la ɗin a ƙarshe, kuma sai ka dawo sai ka ce kuma ɗi fu. Wannan fu da ya zama a ƙarshe kuma, ko kuma ka sake ɗaukan wannan laɗin sai ka baya da shi ya koma gida na biyu, a dawa kuma ta huɗu ya koma gida na huɗu. To in kai haka shine ka kammala kenan. To wannan ake. To idan ka yi, yaya za ka yi? Sai ka zo bayan ka gama ka ajiye shi wannan suna ko ka riƙe a tare da kai, sai ka karanta ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu har 16,640 daidai ake, ba a sa ɗayan. Bayan kowace 100 sai ka yi abin da ake cewa taukili, tawakkalu ya kuddamu hazal ismi wata masu. Ko da shi su manyan ba za ka kira sai ka ce su wakilta yaransu su zo su taimaka maka. Akwai rauhani na wannan suna Alladifu, to sai ka nemi shugaban wanda yake kulawa da wannan suna wanda Allah ta'ala ya ɗora shi a kai, ka ce ya wakilto yaransa. Sai ka ce tamassalu, wato
عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى.